Wanda ya zagi sahabin manzon Allah ya kira sunan shi, za mu kira sunan shi mu tsine mishi albarka, mu kafirta shi. Idan yi wa sahabbai habaici, za mu yi mishi habaici. Amma babu wani wanda zai ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai yanzu baka san darajar sahabbai ba saboda an baka da jahilci. Ka ji abubuwan da Allah madaukakin sarki ke cewa: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Allah ya yarda da muminan nan da suke maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Bishiya ce ta gawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna. Ya ce wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira ya miƙo hannun shi ya mini mubaya'a, za mu je mu waƙi mutanen nan waɗanda suka ci amanar mu suka kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah ya ɗaga hannun shi na hagu, ya cafi hannun shi na dama, ya ce: "Hadhihi yadu Usman." Ya ce ga hannun Usman ya nemi mubaya'a. Manzon Allah ya miƙo hannun shi. Allah ya ce ya yarda da waɗannan mutanen. Waɗannan mutanen ne yanzu aka zo ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cewa sun zauna da Annabi ne saboda kwaɗayin in ya mutu su samu mulki, in ya rasu su auri matan shi. Don haka wai Allah ya sauri yakan da garke ce to in ma ya mutu ba wanda zai auri matan shi. Kai zindiki arne. Saboda haka ku kiyaye, ba ka da dalilin da zaka zaga wa manzon Allah Abubakar da Umar a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka zagi Aisha da Hafsa a ƙyale ka. Ba ka da dalilin da zaka yi habaici ga Muawiya ko Abu Sufyan ko Yazid. Idan kana maganar karatu ne, ka zo a buɗe a karanta. Amma baka da dalilin da zaka buɗe baki ka zagi dattijo irin Abubakar. Wallahi tallahi ba za ta sabu ba. Saboda haka musulmi ku ji wannan, kuma hukumomi ku ji wannan, ku ƙara ji. Amma in dai za a ce 'yancin addini ne a fito a zagi malaman wasu, to shi kenan su ma wasu da aka zagan musu malamai, 'yancin addini ya ba su damar su fito su zagi malaman da suka zagan musu malamai. Shi kenan ya zama tit for tat. Idan har haka ne addini, to Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da addinin da ke cike da zagi. Amma mu ba zagi muke ba, sai dai hukuncin musulunci muke faɗi.